To bayanai na cewa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar zai ƙara haɓaka. Cibiyar tattalin arziki da kuɗi ta Agence Ecofin ita ce ta fitar da waɗannan alƙalima da ke hasashen cewar tattalin arzikin jamhuriyar Nijar zai samu bunƙasa a shekarar 2024. Wannan rahoto ya fara da cewa a shekarar 2023 Nijar ta ƙaddamar da ayyukan bututun mai daga Nijar zuwa Benin, wanda shirin zai baiwa jamhuriyar Nijar samun wata dama ta bunƙasa tattalin arziki. A shekarar 2024 Nijar za ta nuna bunƙasuwar tattalin arziki mafi girma a nahiyar Afirka, a cewar alƙalman Bankin Ci Gaban Afirka, bisa wani rahoto mai taken ƙwarewa da hasashen kyautata tattalin arziki a Afirka. A cewar wannan hasashe, ƙasar ta jamhuriyar Nijar za ta samu wata bunƙasuwa ta tattalin arziki da ta kai kashi 11.2 cikin 100, inda za ta wuce ƙasar Senegal mai kashi 8.2, sai kuma Libya mai kashi 7.9, sai kuma Rwanda mai kashi 7.2, sai kuma Cote d'Ivoire mai kashi 6.8. Hakan na da nasaba da shirin ƙasar na fitar da ɗanyen mai ta bututun Nijar zuwa Benin bisa amfani da tashar ruwa ta Seme domin sai da ɗanyen manta. Ƙasar Nijar dai za ta samu damar fitar da ɗanyen man nata da zai kai ganga 110,000 a kowace rana, saɓanin ganga 20,000 a kowace rana da take fitarwa. Akalla mutum 15 ne aka hallaka har lahira a wani hari da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne suka kai a wata majami'a a yankin Sahel na ƙasar Burkina Faso, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Lipaso ta fitar. A rawaito cewa jami'an cocin na yankin na cewa a cikin wata sanarwa da suka fitar, malamin cocin da ke yankin Sahel ya sanar da kai harin kan al'ummar Katolika na ƙauyukan Isakani a ranar Lahadi 25 ga watan Fabrairun 2024 da muke ciki. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin, amma mayaƙan da ke aiki a yankin Sahel da wasu sassan ƙasar ta Burkina Faso a baya sun kai hari kan majami'un Kiristoci tare da yin awon gaba da malamin addini. Ƙauyen Isakani na cikin yankuna uku na kan iyaka da ke Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar. Al'amura sun tsaya cik a rana ta farko ta yajin aiki na sai baba ta gani a babban birnin Gini, wato Conakry. A rufe yawancin harkokin kasuwanci, kuma titina da dama sun kasance fayau, babu kowa, ba jama'a, babu alamunsu. Ƙungiyoyin ƙwadago da suka shirya yajin aiki sun gabatarwa da hukumomi bukatunsu, waɗanda suka hada da rage farashin kayan abinci da kuma sakin wani ɗan jarida kuma ɗan gwagwarmaya, Seko Jamal Pendesa. A makon da ya wuce sojoji da ke mulki a ƙasar ta yankin Afirka ta Yamma suka kawar da gwamnatin ƙasar ta riƙon ƙwarya ba tare da wani bayani ba. Ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya ta yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta sake sabon tsarin mafi ƙarancin albashi a ƙasar domin magance tsadar rayuwa. Tun bayan cire tallafin man fetur tsadar rayuwa ta yi kamari, sannan kuma aka samu ƙarin hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Duk da cewa an gudanar da zanga-zanga da tarika tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago da hukumomi domin fitar da matakin sassauta wahalhalu da ake fama da su, shugaban TUC Festus Osifo ya yi kira da a sake duba mafi ƙarancin albashi naira 30,000. Ya yi wannan batu ne a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, a ranar Litinin yayin ganawa da manema labarai sa'o'i 24 kafin fara zanga-zanga da ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta ce za ta gudanar a faɗin ƙasar. A yau Litinin ne aka fara wani atisayen soji da Amurka ke jagoranta mai suna Justified Accord a ƙasar Kenya, inda ƙasashe sama da 20 za su halarci wani taro da aka gabatar a matsayin irinsa mafi girma a gabashin Afirka. Atisayen na kwanaki 11 wanda zai kawo ƙarshe a ranar Alhamis mai zuwa na da nufin ƙara shirye-shiryen ƙasashen masu shiga cikin ayyukan wanzar da zaman lafiya da magance rikici da kuma taimakon jin kai, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Somaliya SNTV da kafofin yaɗa labarai na ƙasar Kenya suka bayyana. Ɗaruruwan kwamandojin Somaliya da Amurka ta horas da su ne za su halarci atisayen, wanda wani shafin yaɗa labarai mai zaman kansa na kenyas.com ya ce zai haɗa ma'aikata 1,000. Rundunar sojan Amurka ta ce Justified Accord ita ce atisayenta mafi girma a gabashin Afirka.